Bayan gagarumin hari da sojoji suka kai wa 'yan ta'adda, wanda ya sa sojojin suka yi nasara akan 'yan ta'adda, musamman bandit a arewa maso yammacin Najeriya, a jihar Zamfara da jihohin Sokoto da sauransu. Za a iya cewa al'umma da dama sun yi wa sojoji fatan alkhairi da kuma yi musu addu'a. Dama sojoji sun daɗe suna faɗar cewa suna buƙatar goyon bayan al'umma ta fannin yi musu addu'a da fatan alkhairi da kuma ba su bayanan sirri don samun nasara da kuma daƙile waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi al'umma, musamman a jihohin Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger da Kaduna. Sojojin dai sun yi samu gagarumar nasara a wannan satin, wanda wannan sojan da kuke kallo shine wanda ya jagoranci tawagar da ta kashe ɗan bindiga Sububu, wanda ya addabi kusan a iya cewa yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda shine mai gidan su Bello Turji. Za mu iya cewa addu'ar da wannan bawan Allah da sauran sojoji ke samu daga 'yan Najeriya a kwanakin nan yana daga cikin fatan sojoji na cewa suna fatar mutane su yi musu addu'a, su sanya musu alkhairi a wannan aiki da suke yi gagarumi na kare ƙasa. Idan yau ka fara bibiyar mu a wannan YouTube namu na Mai Biredi TV, kai ƙoƙari ka danna subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Yanzu bari in bakku da waɗannan bidiyoya na zaratan sojoji da kuma yadda ma sojojin suka fantsama a wani gari suna murna bayan sun samu nasara, da kuma yadda musulmai daga cikinsu suka je masallaci, har limamin masallacin yana yin huɗuba ga sojoji da kuma jama'a masu goyon bayan 'yan ta'adda cewa watan wata rana za su gamu da Allah. Muna fatar Allah ya ba sojojinmu nasara a wannan yaƙi da suke yi. Allah ya ba su nasara, Allahumma amin.
Oh boy. This one na 11. 11 Pro. Okay, 11 Pro, yes, 11 Pro. Oh, oh.
Ba zan gaji ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kun ga wannan jama'a, soja ne bawan Allah, ya kashe 'yan ta'adda sama da 100 da hannunsa. Shi kuma burinsa ya ga al'umma cikin kwanciyar hankali, ya ga an zauna lafiya a arewa. Jama'a, mu taya shi da addu'a. Kun ga kisan da aka yi kwanan nan, na ga wani video clip da ya kashe 'yan ta'adda yana jan gawansu a ƙasa. Wannan mutumin ba abun da za mu gaya masa sai godiya. Jama'a, mu sanya shi cikin addu'a. Allah ya ɗora shi kan maƙiyansa, Allah ya ɗora shi kan maƙiyansa. Kun ga nan inda ya tsaya wajen tuta biyu, shi ake kira Danja area. Za ka tsaya, in ka ganka a tsaye a wannan gurin, ka sani kan ranka ka tsaye tsaye. Ya bari iyalansa, matansa, yan uwansa gaba ɗaya basu, ya zo ya tsaya don ya kare arewa. Allah ka kare shi, Allah ka kare shi, Allah ka kare shi.
Correct, correct. Ina kwana your matter. Ina kwana your matter. Ina kwana your matter. Ina kwana your matter.
Musulmin ƙwarai baya sata da bindiga. Musulmin ƙwarai baya kama wani azabta shi. Musulmin ƙwarai baya kama wani karɓi kuɗin dukiyarsa da ƙarfi da yaji. Dukkan wannan haramun ne a cikin musulunci. Idan da baka sani ba, yanzu ka sani cewa haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya mu zaman lafiya gabaki ɗaya. Ya Ubangiji Allah, kai ne Allah, babu wani Allah bayan kai, babu wani wanda za a roƙa wanda ya wuce kai. Ba mai kashewa sai kai, ba mai rayawa sai kai, ba mai bada aran lokaci sai kai. Ya Ubangiji Allah, mun mika irin su Bello Turji da duk masu goya musu baya a cikin 'yan siyasa, a cikin sojoji, a cikin 'yan sanda, a cikin DSS, a cikin ƙasashen duniya, duk wanda suke ɗaukar nauyin su ko suke ba su shawara ko suke goya musu baya. Ubangiji ya Allah, idan ba su ne ka shirye su, idan ba wasu ba ne, Ubangiji Allah ka la'ance su, Ubangiji Allah ka musu kisan wulaƙanci.
Ya Ubangiji Allah, ka wulaƙanta su, su kuma ka Najeriya na ci gaba, a zauna lafiya, komai yayi arha, komai ya zama ana ci cikin kwanciyar hankali. Ya Ubangiji ya Allah, kai ne wanda kai sama babu abin da ya tare shi, ba kuma ka gan shi a wurin wani ba. Saman ko ba ɗaya ba, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta bakwai. Ya Ubangiji ya Allah, duka tsakanin su babu filan da ya riƙe shi, kai ka kera shi, wannan bai maka wahala ba. Ubangiji Allah, kai ka kera ƙasa da abin da ke cikinta, kai ka kera muka halicce mu. Ya Ubangiji Allah, wannan bai maka wahala ba. Ubangiji Allah, kashe su Bello Turji da dukkan masu goyon bayan su a cikin siyasa da cikin tsayin siyasa da cikin duk masu kuɗi da sauran makamantan duk masu ba su goyon baya da taimakon su, Ubangiji, ba wahala ne a gare ka ba. Ya Ubangiji Allah, ka tsine musu albarka. Ya Ubangiji, duk wanda yake neman mana bala'i a Najeriya, Ubangiji Allah, ka tsine masa albarka. Allah, ka wulaƙanta shi, Allah, ka kaskantar da shi, Allah, ka sa yayi mutuwan kwando, yayi mutuwan kare. Ubangiji Allah, ka gafarta mana kurakuran mu, ka ba mu zaman lafiya, kare mu. Ya Ubangiji Allah, duk yadda sojan Najeriya yake, Ubangiji Allah, ka bashi ƙarfin gwiwa, ka bashi nasara, ka cire mai tsoro, ka bashi nasara kamar yadda muka rubuta a logon namu, nasrun min Allah wa fathun qarib. Ya Ubangiji Allah, nasara na gurinka ne. Muna neman nasara akan dukkan wani azzalimi, ɗauka daga bandit da barayin shanu da barayin mutane da Boko Haram da duk masu ba neman Najeriya lalace. Ubangiji ya Allah, kai ne idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ya Ubangiji ya Allah, ka so ƙasar mu ta gyaru. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da hikima. Ya Ubangiji Allah, mun danganta komai zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah, dukkan mu da muke zaune, kowa da bukatunsa, Allah Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Mu nemi gafara a gurin Allah subhanahu wa
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.